Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana so za ka mallake budurwarka saboda waƴansu dalilai naka. To albishirinka, ka yi amfani da wannan sirrin za ka mallake budurwarka insha Allahu ta'ala. Saboda wani saurayin za ka samu yana da budurwa, yana son budurwar nan tasa, amma kuma ita budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗaga kiranka, ko idan ka je ƙofar gidansu ka aika ta zo ma sai ta ƙi zuwa, ko idan ka yi mata magana ta WhatsApp ma sai ta ƙi kula ka, ta ƙi sauraron ka. Kai kuma kana son budurwar nan kuma ka rasa yadda za ka yi. To in har kana so ka mallake ta don ta so ka, don ta ƙaunace ka saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar za ka mallake budurwarka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta zai dawo kanka, ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske, sai dai in saurayi ba ka yi shi akan budurwarka ba. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki akan wata buƙatarsa ta musamman, to insha Allahu mutum zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah wannan budurwar santa kake yi da aure, aurenta za ka yi. Amma kuma ita budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, to in har kana so ta so ka, in har kana so ta ƙaunace ka, in kana so hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin za ka mallake ta. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri mujarrabin sirrin mallakar budurwa ne, mujarrabin laƙani ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske, sai dai in mutum bai yi shi yadda aka faɗa ba. Shi wannan sirrin yadda ake amfani da shi shine idan namiji saurayi kana so za ka yi amfani da wannan sirrin domin ka ga ka mallake budurwarka saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka. To da farko za ka nemo itacen lalle, za ka samo tawada, za ka samo farar takarda. Kamar yadda ka ga an yi rubutun nan, to kai ma haka za ka yi rubutun nan. Za ka saka sunanka a sama, za ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. Kamar yadda ka ga an yi rubutun nan haka za ka yi, za ka sa sunanka a sama sai ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. Bayan ka saka sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan to za ka ajiye ta. Idan an yi sallar asubahi a masallaci, to sai bayan an idar da sallah an yi sallama, to sai ka yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. Sai ka ɗauko wannan layar sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Bayan ka ɗaura ta a saman carbin, to sai ka yi wuridin ƙad shagafaha hubba. In ma za ka yi sai ka ƙudurta niyya. Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ƙad shagafaha hubba da niyyar Allah ka mallaka mun budurwata wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka. Da niyyar Allah ya mallaka ma budurwarka wance, Allah ya juyo da hankalinta kanka, Allah ya jawo ra'ayinta zuwa gare ka, Allah ya karkato da hankalinta kanka, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka.
So duk bayan sallan farilla ne ake yi. Za a yi da asuba 1111, da azahar 1111, da la'asar 1111, da magariba 1111, da isha 1111. Duk bayan sallar farilla ake yin wurdin 1111. Kuma duk lokacin da za a yi sai an ɗaura layar a saman carbin. To ana yin sa ne kullum haka tsawon kwana 7, kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas mutum zai nemo fararen kaji manya guda uku, sai mutum ya zo sai ya yanka sai ya sadaka. To wallahi in dai ka yi wannan sirrin akan budurwarka saboda ta so ka, za ka sha mamaki, za ka ga yadda za ta riƙa nuna maka so da ƙauna. Idan kuma mutum yana buƙata zai rubuta ne ya sha. So mutum kamar yadda ka gan shi nan ana rubuta shi ƙafa 11 tsawon kwana 7 kullum ba a fashi. Amma kuma idan mutum rubutawa zai ya sha, so mutum zai nemo tsamiya ne. Yauwa in ka je kasuwa sai ka siyo tsamiya. Duk lokacin da ka yi rubutun sai ka ɗan ɗauki tsamiya ko guda uku sai ka jiƙa. Idan ta jiƙa sai ka wanke wannan rubutun da wannan ruwan tsamiyar. To ana yin sa ne shi ma tsawon kwana 7 amma ƙafa 11 ake rubutawa a jikin allo da tawada da alƙalami shi ma. To wallahi duk wanda ya yi wannan sirrin ko na wurdi ko na rubutawa a sha, mutum zai sha mamaki. Za ka ga yadda budurwarka za ta riƙa nuna maka so da ƙauna. Za ka ga yadda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirrin mallakar budurwa ne mai ƙarfin gaske. Wa Allah ya taimake mu. Bisalam.